Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku a wannan bidiyon. A kamar yadda kuka sani, sunana Suleiman Hassan, mai gabatar muku da shirye-shirye a wannan channel tamu mai suna YMD Hausa TV. A yau zan yi mana bidiyo, zan nuna mana yadda ake zooming ɗin bidiyo. Irin in kana kallon bidiyo sai a ce nan za ka danna, sai ka kalla an yi zooming ɗin gurin, mutum ya kalle shi a kusa-kusa. So na samu tambayoyi daga gurin mutane daban-daban, irin ta ko wajen comment ko kuma ta WhatsApp, kan cewa suna so nuna musu yadda ake wannan zooming ɗin. So hanyoyin suna nan kala-kala, amma zan nuna mana tafi sauƙi kuma tafi saurin fahimta yadda mutum zai gane ɗaya bayan ɗaya. Idan kuna da buƙatar mu muku wani bidiyo ko kuma wani abun da ku gane ba, yana da kyau ku yi mana comment ku sanar da mu, domin ta haka ne za mu gane irin abun da ake so mu kawo a channel ɗin, da kuma irin idan kun ji daɗi kuka yi mana comment na godiya ko kuma kuka yi mana comment ga abun da ya kamata a yi, to hakan kamar kuna ba mu shawarwari ne akan abun da ya kamata. So gaskiya kamar mutanen da suka yi min comment kan cewa in nuna musu yadda ake zooming ɗin bidiyo, gaskiya na ji daɗin hakan sosai, kuma da gashi yanzu Allah ya bani dama na samu a lokaci da zan nuna mana hanyar da ake zooming ɗin. So idan kana so ka fahimci wannan abu yadda ya kamata, ka tsaya kai tsaye ka ga bidiyon nan daga farko zuwa ƙarshe domin ka fahimci abun dalla-dalla. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga mu fara wannan bidiyo a kai tsaye. A barka da zuwa YMD Hausa TV. Kafin mu fara darasin namu, dan uwa ka taimaka ka danna mana liking a wannan bidiyo kamar haka. Bayan ka danna liking, in har baka yi mana subscribe a wannan channel ba, sai ka zo ka danna wannan alama ta subscribe. So bayan ka danna wannan alama ta subscribe, alaman ƙararrawa zai bayyana, sai ka danna alaman ƙararrawa kamar haka. A bayan ka danna alaman ƙararrawa, sai ka zaɓi all kamar haka, ta yadda da zarar mun ɗaura bidiyo YouTube za su sanar da kai nan take. Mu shiga bidiyon kai. A ƴan uwa, kamar yadda kuke gani, wannan shine application ɗin da za mu yi aiki da shi, domin duk wani wanda yake editing a waya da sauransu, kusan duk da wannan application ɗin mutane suke aiki, saboda ya fi sauƙi, ya fi daɗin aiki sosai da sosai. A application ne wanda gaskiya yana taka muhimmiyar rawan gani wajen yin editing sosai. Ni gaskiya tun da na fara harkan YouTube da shi nake aiki har yanzu, kuma da shi nake, kuma a waya ne nake editing ɗin kayana, komai da komai. Duk wani abu da kuka ga na haɗa da meye da meye duka da wannan application ne kuma da waya. So saboda haka kamar da kuke ganin, za mu danna, za mu shiga cikin application ɗin kamar haka. So yanzu ga shi, idan ka danna application ɗin farko, in baka taɓa aiki da shi ba, zai nuna maka wa'innan bayanan ne a tsakiyar nan. Amma ni da ya ce na aiki da shi, kun ga ga wani bidiyo ma wanda na fara editing nashi ban gama ba. So ga bidiyon nan a nan haka a tsaye. Yanzu kawai a cikin wannan bidiyo a nan zan nuna mana hanyar da ake wannan editing ɗin. So abin da za mu yi kawai yanzu shine za mu zo mu danna kan wannan bidiyo kamar haka. In muka danna, sai mu danna shi ya shiga. Kowa dai ya san yadda ake yin editing yadda ya kamata. Kamar yadda kuke gani yanzu wannan bidiyo, kun ga na sa farin background, gashi nan farin background, sannan kuma ga bidiyon da na yi recording a gefe na ɗauko shi, kun ga gashi nan na saka shi. Kun ga muka danna haka, kun ga gashi nan, kun gan shi nan, kun gan shi nan, gashi nan. Kun ga ga asalin waya na a gefe, kun ganta a gefe. So ga bidiyon nan, kun ga na ɗauko shi haka na saka shi. Kowa ya san yadda ake wannan setting ɗin. Kun ga kamar haka, gashi nan yanzu na saka bidiyon ɗin ba yadda ya kamata kenan ko. So kun gan shi. So in kuka duba, gashi nan ga kwanson waya na, ga komai da komai. So ina tunanin mutane da yawa dai sun san yadda ake wannan editing ɗin, ake haɗa waya da background da duk abun da mutum yake so. So idan ma baka sani ba, ka yi mana comment, ko kuma kana da buƙatan wani abu yadda muke editing ɗin bidiyon mu kana da buƙata, to kawai ka yi mana comment ka sanar da mu. Yanzu kai tsaye kamar yadda kuke gani, za mu nuna muku yadda ake wannan zooming ɗin bidiyo cikin sauƙi. Yanzu misalin muka kunna wannan bidiyo, muka kunna shi haka, kun ga yana yi, kun ga yana yi, yana yi ko? Kun ga gashi nan misali hannu yana nunawa a cikin wayan ɗin zaka danna, kuma wannan hannun ne, kun ga gashi nan, gashi nan, kun kalle shi. So amma za ku kalli duka bidiyon baya zooming, baya zooming. So misali yanzu kawai bari mu fara bidiyon namu kai tsaye saboda kada mu ɓata lokaci. So yanzu misali idan kana so kai zooming ɗin bidiyo, bayan ka gama haɗa shi kamar haka, ka sa komai da komai, to kawai za ka zo ka tura bidiyon haka. Kamar yadda na faɗa muku, hanyoyin suna nan kala-kala, amma zan nuna mana tafi sauƙi, sauƙin fahimta. So misali kamar yanzu kun ga daga nan haka na zo na shiga nan, kun ga yanzu gashi can yana nuna can a sama, kun ga wataƙila ai nan ya ɗan yi wa mutane nisa ba sa gani. So kai kana so ka musu zooming su gani a kusa-kusa. So kawai abun da za ka yi, sai ka zo ka daga daidai inda kake so. Ka ga yanzu misali ina so daga daidai nan ya nuna, sai yanzu sai in danna nan haka, in danna, sai ka danna kan bidiyon ɗin, asalin bidiyon da kai recording, sai ka danna kansa haka. So in ka danna kansa haka, ka ga bidiyon ya taɓu kenan.
Ya fito ma da wa'innan abubuwan inda za ka sa masa, za ka ƙara volume ɗin bidiyo ne, za ka yanke shi ne, za ka sa masa me, duk dai za ka kalle su. Wannan duk kayan editing ne masu matuƙar amfani. So kawai abin da za ka yi, za ka zo ka danna wannan almakashin, gashi nan, sai ka danna shi haka. So in ka danna wannan almakashin, ba in ka danna wannan zai yanke ma bidiyon daga farko, in ka danna wannan zai yanke ma ƙarshen bidiyon. To duka ba wa'innan za ka danna ba, za ka zo ka danna wannan, shi zai raba ma bidiyon ne. Kawai yanzu sai ka danna kan shi haka. Kun ga mun danna, kun ga ya raba bidiyon ɗin. So kawai sai ka yi haka, sai ka taɓa. Sai ka zo sai ka taɓa wayanka, abun nan ɗin wayan ɗin, background na waya da ka ɗauko shi ma ka taɓa shi haka. Kun ga na taɓa, amma kar ka yadda ka matsar da bidiyon, kar ka yadda ka matsar da shi a daidai inda ka yanke ainihin bidiyon, a daidai gurin za ka yanke wayan. Shi ma sai ka zo ka danna shi haka. Ka ga mun danna shi haka, kun ga ya fito mana da wa'innan. Sai ka zo sai ka taɓa wannan na ƙarshen, gashi nan, shi ma sai ya raba ma wayan ma biyu. Kun ga ya raba wayan biyu, kun gani, da wayan da bidiyon da kai recording da wayan ɗin, kun ga ya raba su biyu. Amma kar ka yanka background ɗinka, ba a yanka background. Kawai sai ka yi haka, sai ka kama, sai ka tura bidiyon ka kamar haka. Kun ga muna tura shi haka, muna tura shi, sai ka zo daidai daga inda kake so ya ma zooming. Yanzu misali ina so in ya zo daga daidai nan, misali daga nan, in ya zo daga nan ya zooming zuwa nan, in ya zo zuwa nan haka, in ya zo zuwa nan, to ya koma daidai yadda yake. To kawai abun da za ka yi, sai ka zo sai ka sake ka taɓa shi wannan bidiyon a nan. In ka taɓa bidiyon nan a nan, sai ka taɓa wannan almakashin kamar haka, sai ka sauko wannan na ukun ɗin, sai ka danna shi, sai ya yanka ma bidiyon. Kar ka matsar da shi, sai ka taɓa wayanka haka. In ka taɓa wayan ɗin wannan kenan, wannan hoton da nake nuna muku, shi ma sai ka zo sai ka danna nan almakashin haka. In ka danna shi, sai ka sauka ɗaya, biyu, na ukun nan, shi ma sai ka danna shi. Kun ga ya yanka bidiyon ba? Kun ga yanzu misali ai ya raba shi. Kun kalla yanzu wannan gashi nan shi kaɗai. So abun da za ka yi, kana yankawa, shi bidiyon zai ɓuya a cikin abun nan ɗin, a cikin wayan. So kawai in ya nuna ma haka, kun ga ba bidiyo yanzu sai iya hoton waya, sai ka taho, ba wani damuwa ba ne. Kawai sai ka taho kan wannan ɗigo-ɗigo guda ukun, gashi nan kamar yadda kake gani haka a nan, sai ka danna su haka. Bayan ka danna, sai ka danna zaɓe na biyu, gashi nan wannan. Kawai sai ka danna shi, kana dannawa zai dawo ma da bidiyon naka kamar haka ciki. Kun ga ya dawo ma da bidiyon ciki kamar haka. Allah ya sa kuna fahimta na yadda ya kamata. In ya dawo ma da bidiyon kamar haka, sai ka taɓa. Sai ka zo sai ka taɓa wannan na ƙasa, waton background na wayanka kenan, sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa, sai ka zo ga ɗan wani ɗan alaman kifiya daga gefe nan, kun kalle ta, ga ta nan, gashi nan a jikin wayan, sai ka ja shi haka. Kun gan ka ja shi haka, sai ka sauko da wayanka misali kamar haka, sai ka bar shi haka. Sai ka zo sai ka taɓa bidiyon ka haka. Bayan ka taɓa bidiyon, shi ma ga wata kifiya, sai ka ja shi. Kun gani? Kun gani? Sai ka yi haka. Kun ga kamar haka? Kun ga kamar haka ko? Kun ga haka? To sai ka bar shi a haka, sai ka bar shi a haka. Kun ga kamar haka ko? So kun ga yanzu nan ya matso kusa. Kawai yanzu sai mu koma baya haka. Sai ka zo ka nan. Kar ka damu da a nan ma za ka ga wayanka ta koma baya, amma ka kula za ka ga wayanka ta koma baya nan. Shi ma sai ka taɓa wayan ɗin haka, sai ka je sai ka taɓa, ai sai ka taɓa bidiyon ka, sai ka taɓa wannan ɗigo-ɗigo uku haka, sai ka taɓa su, sai ka zo sai ka taɓa na biyun nan, shi ma zai fitar ma da bidiyon ka. Kun ga ya fitar ma da bidiyon ka. To kawai yanzu misali mu kunna bidiyon nan. Yanzu misali daga nan mu kunna bidiyon nan kawai ya fara. Kun ga yanzu muka kunna shi haka. So bari ku gani, kun ga gashi nan tafiya. Kun ga gashi nan ko? So gashi nan, gashi nan. To bidiyon yana zuwa daidai nan, insha Allah za ku ga yayi zooming. So bari ku gani. So kun kalla, kun ga gashi nan yayi zooming. Kun ga gashi nan. To kuma yana zuwa daidai nan zai koma baya. Wannan shine hanya kamar a ce mafi sauƙi da ake zooming ɗin bidiyo. Akwai kuma wasu hanyoyi daban-daban. Kun ga ya koma baya ko? So shine kamar haka. Yanzu kuma misali abu na gaba, bari in sake nuna mana wani hanya. So saboda na san mutane za su yi fahimtar abun yadda ya kamata dalla-dalla insha Allah. So yanzu misali zan nuna mana ko daga farko nan ma, yanzu misali in kuka lura a nan, za ku kalla a nan gurin ya nuna irin in kana so ka nuna irin tsakiyan wayanka haka ya zooming, so shi ma za ka zo ka ne, abu ne mai sauƙi. Misali ina so a yi min zooming ɗin wannan rubutun ku gan shi. Ina so ku ga wannan rubutun ɗin, ba wai daga sama can ba. Kawai sai ka zo shi ma sai ka taɓa bidiyon ka haka. Bayan ka taɓa bidiyon ka haka, sai ka zo sai ka taɓa wannan almakashin ɗin, sai ka taɓa haka. Shi ma sai ka zo zaɓi wannan wanda zai raba ma bidiyo, sai ka danna shi haka. Sai ka taho sai ka ja bidiyon ka haka. In ka ja bidiyon, Sai ka zo kan misali kamar daidai nan hakan nan, sai ka sake ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa shi haka, sai ka haika haka, sai ka zo sai ka taɓa bidiyon da ka yanka a nan shi ma. Gashi in ka taɓa shi, ka taɓa bidiyon da ka yanka, kun ga ya fito mana da shi a farko a can. Sai ka zo sai ka taɓa wayanka haka. Oh, ba mu taɓa waya daga nan mun yanka shi ba, sorry. So gashi nan a nan ma sai mu taɓa wayan ɗin, sai mu zo sai mu yanka shi haka. So kawai sai mu yanka shi haka. Kun ga mun yanka, sai ka taɓa bidiyon naka, sai ka ja shi haka, ka kalla inda za ka fahimci abin daidai da ba zai ɓaci maka ba kenan. Sai ka zo sai ka taɓa wayan shi ma, sai ka je sai ka yanka shi. Bayan ka yanka shi haka, so gashi nan yanzu misali kun ga mun yanka, sai mu taɓa bidiyon ɗin, sai mu zo sai mu taɓa ainihin bidiyon, zai mayar mana da shi baya kamar yadda muka yi. Sai mu je sai mu danna nan, sai mu fito da bidiyon mu haka. Kun ga mun fito da bidiyon mu, nan ma zai mayar ma da shi baya. In ya mayar ma da shi baya shi ma, sai ka zo sai ka fito da shi. So in ka fito da shi kamar haka, sai ka zo ka taɓa bidiyon, ka taɓa wayan ɗin haka. Bayan ka taɓa wayan, sai ka sake kama ɗan kifiya na ɗazun ɗin nan, sai ka taɓa shi haka. Kun gani? Kun ga mun taɓa shi haka? So kawai sai ka sake shi. Bayan ya ka ja da kake so, sai ka zo sai ka taɓa bidiyon ka haka. Kun ga ka taɓa bidiyon ka haka, kun ga in kai haka, kuna fahimta? So idan kai haka, misali na ɗan yi abun nan nashi ya ɗan yawa, wayan bai fita da kyau ba. So yawwa, so gashi nan kamar haka, kun ga sai ka sauko da shi haka. Kun gani? Kun ga na sauko da shi? Kun gani? Kun ga na ja shi? So kawai sai ka bar shi haka. Bayan ka bar shi haka, shikenan. Yanzu misali shi ma sai mu danna haka. Bari ku gani. Yawwa, to kun kalla ya matso kusa ko? Kun gani? Kun gani? So haka ne ake zooming ɗin bidiyo cikin sauƙi yadda mutum zai gane. Haka ne ake zooming ɗin bidiyo cikin sauƙi yadda mutum zai gane. Bayan ka gama abunka, kowa ya sani, gashi nan zai je shi ya danna nan kawai ya sauko da bidiyon sa. So gashi nan hanyoyin saukar da bidiyon ɗin. Kawai mutum zai je ya sauko da bidiyon sa. So duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, sai Allah ya haɗa mu wani sabon bidiyo. Idan akwai mai tambaya ko wani ƙarin bayani, zai iya yi mana comment a ƙasan wannan bidiyo ɗin.